Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Dr. Najib Bello. Yau ina so mu tattauna akan cututtukan gaban mata. Wannan maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci. Kallon hikima ta yadda Ubangiji da kansa ya halicci wannan gurbi saboda ya ƙyanƙyashe ɗan adam. Idan ka kalli tsarin taswirar anatomical halittar da Allah ya yi mai wajen, da tsarin yadda ya tafiyar da aikace-aikacensa, da tsarin yadda ya sa ƙwayoyin halitta a cikinsa, ya san tabbas, ka san tabbas wannan gurbin Allah ya martaba shi da kyau. Martaba guda shida zan faɗa wadda Allah ya masa, wadda kowa zai yarda da cewar wannan gurbi yana matuƙar muhimmanci. Wannan gaba na mata, na farko, shi da kansa ne yake wanke kansa da kansa. Duk wani abu na rashin jin daɗi ko ƙwayan cuta ko ciwo ko zogi, to shi ke wanke kansa da kansa. Yasa kusan duk wata yake wanke da kanshi da kansa, ya zubar da abin da ya wanko. Ɗaya kenan. Na biyu, Ubangiji Allah ya sa pH ɗin cikinsa ta kasance mai tsami, acidic pH, take caccanzawa saboda kar ta ba ƙwayoyin cuta dama su girma a cikin gaban, sai dai abin da ya kai minsharin. Na uku, yana da danƙo da tsawo, ma'ana za ka yi mamaki me yasa da girman shi ko ƙanƙantarsa sai kuma a ga ɗa ya shiga ciki ya zauna babba a ciki. To saboda zai iya, is elastic, zai iya girma, zai iya tsukewa kuma ya matsewa. Na huɗu, akwai ƙwayoyin halitta wadda muna ce mata lactobacillus, kusan ita ce ta mamaye wajen, ita kuma tana taimakawa wajen inganta lafiyarsa. Da kansa yake zubo da ni'ima, da kansa yake ɓaɓɓagowa, amma wasu sassan jikin su gaba ɗaya an sa masa gland ne, wani abu yake ɓaɓɓagowa, shi kuma bangonsa gaba ɗaya ne ke ɓaɓɓago da ni'ima ko ruwa daga jikinsa. Akwai jijiyoyi ƙanana, tsokoki wanda Ubangiji Allah ya sa, wanda su akan kansu sai suke ɗaukar bayanai, sai aka ce ma sensory complexity, su ɗauki wannan bayanan, sai sa duk yanda aka yi aka taɓa wannan gurbin, to fa ba yanda za a yi mace bata ankara ba. Na ƙarshe da nake so in magana shine shi yana da nashi garkuwar jikin tashi ta ƙashin kansa. A cikinsa akwai immunoglobulin A antibodies wanda suke taimakawa wajen yaƙar ƙwayoyin cuta. Don haka shi a yanda Allah ya halicce shi yana kare kansa da ƙwayoyin cuta, sannan yana da ni'ima tashi ta ƙashin kansa, sannan kuma yana ba da dama na tabbatar da cewa an samu damar ɗaukar juna biyu. Shi yasa yake da muhimmanci a girmama wannan sashen kuma a kula da shi yanda ya kamata. To da in ka lura da kyau za ka ga ƙwayoyin halittar da Allah ya sa, da yanda ya halicce shi, da yanda ya inganta sa, to wannan fa shine zai sa ya samu lafiya yanda ya kamata. To a gurguje, idan ka kalli bincike da aka yi na ƙwaƙwafi, ya tabbatar mana da cewar ga mata cikin kashi 100, kashi 81.4 da suka zo da complain na gabansu, to ƙwayan cuta ne fa suka hassasa wannan. Ragowar kashi 19 ba ƙwayan cuta ba ne ba. A cikin wannan kuma ƙwayan cutar, to kala biyu ne. Akwai wanda muke cewa bacterial vaginosis, kashi 50 daga cikin kashi 81 ɗin nan to sun zo da bacterial vaginosis ne. Kashi 12.4 ne kaɗai suke zuwa da problem na vulvovaginal candidiasis, wanda maybe mata suke ce mai toilet infection. To a kuma ɓangare na fahimta wai wani irin rashin lafiya ne, to a cikin rashin lafiyar da ake zuwa na cutukan gaban mata, waɗannan guda 10 da ɗaya daga ciki idan mace ta ji su, to ya zama cewa ƙwayan cuta akwai yiwuwar sun mamaye mata wannan gurbin nata. Na farko, za ta dinga jin zogi da zafi da ciwo a gabanta. Na biyu, akwai yiwuwar ta dinga ganin farin ruwa yana zuwa gabanta, yellow ko kuma ruwan ƙasa-ƙasa. Na uku, wannan ruwan da yake zuwa zai iya yin wari ko kuma ya kasance bai da ƙanshi, ba a jin daɗin ƙanshinsa. Na huɗu, akwai yiwuwar ka ga ja ko zogi a cikin wannan gaban, ko kuma ka dinga jin rauni ko ciwo a gaba. Daga inda aka dinga jin wannan, to yana fa nufin ƙwayan cuta sun mamaye. Zafi, zogi wajen fitsari alama ce na ƙwayan cuta sun mamaye wannan sashen. Abdominal pain, ciwon mara, shi kansa idan mara tana nauyi ko ka ji wani abu kamar ya an maka ajiya a cikin mararka, to da Allah ba fa mayu ba ne, mafi akasari a ƙwayan cuta ne suke shiga a cikin gaba, sai mutum ya ji nauyi ko mara. Zazzaɓi, yawan zazzaɓi shi ma akwai alamar yiwuwar ƙwayan cuta sun mamaye wannan sashen. Na takwas, akwai zubar da jini. Idan mace tana zubar jini akai akai bayan ta gama al'ada, to akwai yiwuwar cewa wannan ƙwayan cuta fa sun mamaye wannan gurbin. Akwai nauyi a cikin mahaifa kamar yadda na magana. Akwai kuma shan wahala tsayawa, kaga mace ta kasa tsayuwa ko ta tsaya yadda ya kamata, shi ma akwai yiwuwar Ƙwayan cuta sun mamaye wannan gurbin, shi yasa take samun wannan matsala. Ina so in faɗi cututtuka kimanin guda 10 wanda mafi akasari su ne ake kawo mana a game da wannan sashen da ake zuwa da su asibitoci. Na farko akwai abin da muke cewa bacterial vaginosis. Shi kuma yanda zaka gane alamun shi, zaka ga farin ruwa yana zubowa, yana wari, akwai ƙaiƙayi, akwai zogi. Na biyu akwai candidiasis, mata sun sanin shi toilet infection, ƙaiƙayi, zogi, ja da zubar da ruwa. Na uku akwai trichomonas vaginalis ko trichomoniasis, shi ma dai ruwa ne yake zubawa, ko fari ko zogi ko ja. Akwai chlamydia, chlamydia trachomatis, ita ma ta ƙwayar cuta ce da take iya sa a ga ana zubar da ruwa ko zogi ko zafi ko ciwon mara. Akwai na biyar gonorrhea, gonococcal infection, ko kuma a ce Neisseria gonorrhea, ita ma ta ƙwaya halitta ce da za a iya ganin fari, ruwa, zagi, zafi, fitsari, ciwon mara ko nauyi. Akwai PID. PID mun fi ganin shi mafi akasari an tura scan sai a ce an ga pelvic inflammatory disease. PID infection ne. Waɗannan ƙwayan cuta guda biyu, chlamydia ko gonorrhea, za su haddasa wannan matsala a cikin gaban mata. Na bakwai akwai endometriosis, shi kuma zogi da zafi, ciwo, zafi, za a ga jini yana zuba, wani lokaci ma wannan sai ga ya sa mace ta kasa ɗaukar juna biyu. Na takwas akwai ovarian cyst, wani ruwa ne za a gani kamar fatin ledar kaza a cikin kwai, kwai wanda bai fito jikin kaza ba, to haka yake a cikin mahaifa. Shi ma in an sha maganin da ya kamata ana warkewa. Na tara akwai vaginal cancer, shi ma wannan bincike ne zai sa a tabbatar da kansa ce ko ba kansa ba. Na 10 akwai vulvodynia. Vulvodynia wani zogi, zafin da rashin jin daɗi da mace za ta ji a gabanta, wanda babban matsala ce, ta ji zogi, ta ji caka-caka, wani abu yana tsikaranta a cikin gabanta. To idan ta zo ta samu likita, za a zo na lafiya kuma ana iya warkewa. A taƙaice waɗannan alamun guda biyar idan mace ta ji su, to alamu ne da ke nuna ƙwayan cuta sun mamaye gabanta. Severe abdominal pain, matsanancin ciwon mara, heavy vaginal bleeding, zubar da jini, zazzaɓi, shan wahala wajen fitsari, ƙaiƙayi ko zogi ko zafi a gabanta. Ba sanyi ba ne ba. Wannan abubuwan da muke magana ba su ba ne sanyi. Ka aje a bata zafi ko yaji ko wani makaki ko wani abu ta je ta zuba a gabanta, a ƙarshe ya cutar da ita. Babba kuskure ne. Me mafita idan akwai irin wannan ciwon? Zuwa ake yi, sai a zo, sai a ɗauki ruwan gaban nan, sai a auna, sai a ga wace ƙwayar cuta ce, sai a yi planning ya za a yi ta warke, adadin kwanakin da ya kamata. Ba a zancen a bani maganin kwana kwana kuma na ƙyale mutum, a ƙarshe daga ciwo ya dawo. Akwai jini da ake aunawa, za a iya zuwa auna jini sai a ga me ya kamata a mutum. Akwai magunguna ingantattu. In ba a sha maganin da inganta ba, to ba za a iya samun matsala. To da babban matsala zai kasance kaga mutum ya rasa da za a warke. Zan a gurguje zan faɗa abinci kala 10 wanda suke tsananta irin ciwon gaban mata. Idan mace tana yawan shan zaƙi, refined sugar, to zai tsananta wannan rashin lafiya. Akwai processed meat, wannan preservatives da ake zuba a cikin wannan naman na gwangwani, to fa akwai illa a cikinsa. Nono, madara, yogurt suna illata, suna ƙara asasa ƙwayan cuta a gaban mata. Abinci mai yawan kitse irin su shawarma da maiƙo matsala ne. Yaji da tsami suna tsananta ƙwayan cuta a gaban mata. Caffeine da energy drinks suna tsananta ƙwayan cuta a gaban mata. Yawan shan gishiri da kayan ɗanɗano na kamfaninnika, an ce ku ci daddawa, kun ce a'a, kayan ɗanɗanon nan suna ƙara asasa ƙwayan cuta a gaban mata. Additives da ake sawa irin su flavor da colorants da kayayyakin da ake zuba don su canza ma abinci kala ko preservation, to matsala ne, suna ƙara asasa ƙwayan cuta a gaban mata. Abinci wanda yake da yawan yeast a cikin shi, shi ma matsala ne. To a ƙarshe shawarar da zan ba da shi ne, shi wannan gurbin fa gurbi ne mai matuƙar muhimmanci, kuma da duk abin da ka taɓa a ciki, kallon yadda Allah ya halicce sa, da gaggawa zai responding. Yasa ba a so a mai cushe-cushe, ba a so a zuba mashi shirme, kowane irin shirme da an je an samu mutum a cikin shago ko kanti sai ya ba da wani abu, sai mace ta je ta ɗauka ta zuba ta matse a gabanta. Ban kuskure ne. Idan kana so a fito maka da ni'ima ko sha'awar ka, likita zaka zo ka zauna, sai ya faɗa maka, ya gyara maka abincinka, ya gyara maka abin shanka, a auna a ga wace ƙwayar cuta ce, a kashe ta. To jikin bangon wannan zai fito da duk wata ni'ima da ruwa, zancen bushewar gaba babu, zancen ban jin ni'ima babu. Amma idan ka je ka zauna ka ce kai sanyi ne, ka je ka zuba kowane datti, ƙarshe baka warke ba, ƙarshe ka tsananta, ƙarshe ka kasa samun juna biyu, ƙarshe mai gida ya gaji da kai because gabanka ba ni'ima, ka bushe. To babban kuskure ne wannan, kuma bai kamata ba a ce mutum ya zauna ya shiru da bakinsa. Ina ganin a wannan gabar abin da ya kamata mutum ya shine, duk sanda ya ji ɗaya daga cikin wannan alamun, to kamata ya zauna da likita ingantacce, a ɗauki ruwan gaban a auna, a gano wace ƙwayar cuta ce, a sa shi bisa maganin da ya kamata. Amma duk wannan cushe-cushen da ake yi, duk wannan abun da ake zuba wanda ba su inganta ba, ina mai tabbatar muku a ƙarshe sai dai mutum ya jefa kansa cikin halin ni'asu. Ubangiji Allah ya sa mu fahimta, Allah ya sa mu gane, Allah ba da yadda za a yi. Nagode.